Asiwaju, da kai za mu fara yanzu. Wai na ji ana cewa ba ka da lafiya sosai, shin ko da gaske ne?
Lafiyata ƙalau, ba da gaske ba ne, kawai dai adawar mutane ce, ka san mutane yadda suke.
Wai an ce wai ka ce idan ka ci zaɓe za ka dasa daga inda Buhari ya tsaya, haka ne?
Eh, haka ne.
Kai ba ka san abin da Buhari ya yi ma 'yan Najeriya ba ne kake cewa haka?
To, idan shi bai kyauta maku ba, mu za mu kyauta maku insha Allah.
To, mene ne manufarka ga 'yan Najeriya idan Allah ya sa ka ci zaɓe?
Manufata ga 'yan Najeriya ita ce insha Allahu zan kyautata masu, sannan za mu inganta matsalar tsaro.
Alhaji Atiku Abubakar, na dawo kanka yanzu.
To.
Wai mece ce manufarka ga 'yan Najeriya idan Allah ya sa ka ci zaɓe a wannan shekarar?
To, insha Allahu idan Allah ya sa na ci zaɓe, zan inganta matsalar tsaro, zan magance matsalar tsaron Najeriya, sannan insha Allahu zan sauko da abubuwa, komi zai sauko insha Allah. Insha Allah.
To, ya Allah don tsarkin mulkinka ka zaɓa mana shugaba na gari.
Wato ainihin ku saboda ku danna subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.